Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. Ina matasa, ga dama ta samu, ga jerin ayyuka na NGO guda bakwai daga ƙungiyar Save the Children. Kamar yadda aka sani, aikin NGO aiki ne da yake ƙarƙashin wato non governmental organization, wato na ƙungiyoyi ba na gwamnati ba. Waɗannan ayyuka, ayyuka ne da suke daga cikin ayyuka da ake samun kuɗi da su. To a yanzu haka mun kawo muku su jerin su guda bakwai ga wanda suke buƙata. Link ɗinsa yana ƙasan wannan bidiyo description. Idan kuka shigo link ɗin zai kawo ku nan shafin da kuke gani. Ita kuma wannan ƙungiya wanda za ta ɗauki wannan aikin ita ce Save the Children, wato ƙungiya ce da take gabatar da harkokinta a ko'ina a rassan Najeriya da ma Afirka gabaki ɗaya. Ita ce ta shirya ɗaukan sabbin ma'aikata a ɓangarori guda bakwai. Nan da kuke gani shi ne jerin ayyukan, ga su nan akwai monitoring, evaluation, accountability and learning da sauransu. Sai ɓangaren program officer na ɓangaren agriculture, sai administration coordinator, ga shi nan dai har guda bakwai, har da su community health, sannan har da su driver, duka za ta ɗauki aiki a waɗannan ɓangaren. Da haka wanda yake buƙata zai danna link ɗin da yake ƙasan bidiyon nan, zai description kenan, zai ga ya kawo shi wannan shafin da yake gani. To daga nan sai a yi ƙasa, idan aka yi ƙasa za a ga sunan ayyukan da kuma link ɗin da za a cike. Misali kamar wannan, idan shi kake so ka cike, ga link ɗinsa nan an rubuta "apply here", sai ka danna wannan koren. Da ka danna kansa kamar haka za ka ga ya kawo ka cikin wato website ɗin. Bayan ya kawo ka ciki, to ga shi nan, ga title na aikin, ga wato sunan aikin nan, ga location ɗin nan, ga abin da ake buƙata nan, ga komai da komai nan duka. Sai ka duba ka ga idan ka cancanci ko kin cancanci cike shi, to sai ka duba. Idan ka ga duk abubuwan da ake buƙata kana da su, daga nan sai ka duba har ka yi ƙasa, ka yi ƙasa sosai dai. A nan za ka ga inda aka rubuta apply da kuma lokacin da aka buɗe da kuma lokacin da za a rufe. Ga shi nan an buɗe shi ranar 13 ga watan tara, misalin ƙarfe 9:30 da minti 2. Sannan za a rufe ranar wato 27 ga watan tara, ga shi nan dai misalin ƙarfe 1. Kuma inda za a yi wannan aikin a Borno za a yi. Sai ka danna apply idan aikin ya yi maka. Idan kuma ba shi kake so ba, kana buƙatar ɓangaren ko kuma ba ka da waɗannan abubuwan da ake buƙata, to sai ka zo wannan wato program officer, sai ka danna kansa idan wannan kake buƙata. Bacin ka danna kansa shi ma zai buɗe. Ga shi nan za ka duba ka ga a ina ne za a yi shi. Ga shi nan, ga sunan ofis ɗin, ga komai da komai duka, sai ka duba kamar yadda kake gani. Sai ka zo har ƙasa, shi ma za ka ga lokacin da za a aka buɗe shi da kuma lokacin da za a rufe, sannan da inda za a yi shi duka shi ma haka. Haka zalika idan shi ma wannan bai ma ba, wannan ne ma, ga su nan dai har guda bakwai ne jerin ayyukan. Da haka a ciki sai ka duba ka ga wanda kake da qualification ɗin da ake buƙata, sai ka zo sai ka nema, sai ka yi apply. Aiki ne na NGO, ana samun sa in har ka cika ƙa'idojin da ake buƙata, kuma in dai da rabo. Da haka wanda ya maka a ciki sai ka duba sai ka cika. Kuma mata da maza duka kowanne zai iya nema. Sannan a nan arewa ne duka ayyukan, wasu a Borno, wasu a Yobe, haka dai. To duk inda ka duba ka ga ya yi maka, to sai ka cike. Wannan shi ne. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a, Allah ya sa mu dace. Kada a manta link ɗin yana ƙasan bidiyon nan description, sannan kuma a yi sharing domin wasu ma su amfana.